Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Har yanzu dai muna cikin batun nan ne na ire-iren rubutun insha'i, inda a baya muka yi bayani akan rubutun insha'i bayyanau, inda muka kawo misali na ire-iren batutuwan da ake iya bayani a kai, musamman yadda muka kawo akan yanayin makaranta. Wato idan aka ce ka kawo bayani dangane da makarantarku ko kuma wata kasuwa da ka taɓa halarta ko da ka sani, to sai ka kawo bayani dalla-dalla ta yadda idan mutum yana da buƙatar zuwa wannan kasuwa zai bi bayanan naka daki-daki tun daga farko har zuwa ƙarshe, inda zai iya samun ilimi dangane da tsare-tsaren kasuwar da rukunan da kasuwar ke ɗauke da su. Zan ƙara yin bayani ne har wa yau dangane da wannan insha'i na bayanau ɗin akan wani batu na daban. Idan aka ce ka yi rubutun insha'i na bayanau dangane da wani ɗakin karatu da ka taɓa halarta, na farko shi ne ɗalibi yana da kyau ya san wurin da ɗakin karatun yake, wato a unguwar da ɗakin karatun yake, da sunan layin da kuma lambar ɗakin karatun. Idan misali a layin Kusugu ne, sai ya ce wato lamba ta 2 a layin Kusugu da ke unguwar Kawo a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Kun ga a nan mutum ya kawo sunan layin da kuma lambar wurin da ɗakin karatun yake, da unguwar da ɗakin karatun yake, da ƙaramar hukumar da wannan unguwa take. Sannan sai ya faɗi kuma jihar da wannan ƙaramar hukumar take, musamman ya ce a jihar Kaduna. Kun ga a nan ya fara gina labarinsa ta ƙafar dama, domin ya samar da cikakkun bayanan da za a iya cimma ko kaiwa ga wannan ɗakin karatu. Sannan ya kawo siffar yadda harabar wannan ɗakin karatu yake, tun daga yanayin ginin zuwa irin shuke-shuken da ke jikin ginin, da irin zane-zanen da ke jikin ginin, da irin fentin da aka wa wannan gini, da shafe kenan da aka wa wannan gini dalla-dalla, ta yadda da mutum ya ga wannan alamomi da mutum ya bayyana zai iya tabbatar, zai kuma samu gamsuwa da cewa wannan shi ne ɗakin karatun da aka bayyana a cikin irin wannan insha'i. Sannan ya koma cikin ɗakin ya yi bayanin irin sassan da wannan ɗakin karatu yake, wato akwai sashen littattafan tarihi, akwai sashen littattafan lissafi, akwai sashen littattafan harshe, akwai sashen littattafan bayanai kan ƙasa da ko al'umma da sauransu. Kenan dukkan irin rukunan da wannan ɗakin karatu yake da su, haka zai bi dalla-dalla, daki-daki, filla-filla yana bayyana su. A irin wannan bayani wajibi ne mai gabatarwa ya tabbatar da cewa bayanansa babu kwan gaba kwan baya, ta yadda ba zai ruɗar da masu karatu ko masu sauraro ba. Idan ya kai ga bayyana waɗannan bayanai daki-daki, dalla-dalla, to ana sa ran cewa daga ƙarshe zai kawo kammalawarsa ta yadda zai jawo hankalin masu sha'awar faɗaɗa iliminsu ko bincike ko kuma nazari su samu damar halarta wannan ɗakin karatu, domin duk irin abin da suke buƙata domin faɗaɗa nazarinsu ko karatunsu za su samu a wannan ɗaki. To kenan ya kamata mutum da zai yi irin wannan insha'i ya fara da gabatarwarsa. Kenan ya ce misali, wani shahararren ɗakin karatu da na taɓa halarta. A nan wannan shi ne kan batu na labarinsa. Sannan ya ƙara da cewa.
Ɗakin karatu haƙiƙa wuri ne da aka tanadar musamman ga masu sha'awar zurfafa iliminsu. Kuma haƙiƙa ilimi shine gishirin rayuwa, haske ne da ke yaye duk wani duhu da ke zukata ko ƙwaƙwalen al'umma. Kuma haƙiƙa duk wanda ya kasance mai ilimi, to ba shi ba talauci. Wannan ilimi hanya ce ta samun ɗaukaka da ci gaban rayuwa da ya kamata kowane ɗan adam mai hankali da sanin ya kamata, kamata ya kasance yana mai neman ilimi da kuma faɗaɗawa da zurfafa ilimin nasa. Kun ga wannan sharhi zai kwaɗaitar da mai karatu ya natsu domin sanin ina ne wannan ɗakin karatu yake. To bayanai dalla-dalla, daki-daki da za ka gabatar dangane da sassan ɗakin karatun da irin littattafan da ke ciki da irin ƙayatarwan da wannan ɗakin karatu kan yi ga duk wanda ya halarta, duk za ka kawo su ne a gangan jiki. Kun ga kenan an samu gabatarwa, an samu sharhi kan gabatarwar, sannan kuma a gangan jiki nan ne za ka kawo bayananka daki-daki, dalla-dalla. Daga ƙarshe sai ka yi kammalawarka. A kammalawarka kana iya cewa, to fa ku sani cewa har in dai mutum ba yana so ya dawwama cikin talauci ko kuma cikin rashin sanin makomar rayuwarsa ba, wajibi ne ya kasance mai zurfafa tunaninsa da faɗaɗa karatunsa domin samarwa kansa mafita, ba kansa ba kawai, har al'ummar da yake rayuwa a cikinsu. Wannan shine a taƙaice wata hanya da za ka iya kammala irin wannan rubutu na insha'i da na ce ake kira insha'i bayyanau. A nan zan dakata cikin wannan shirin tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun. A huta lafiya.